Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi ne daga inda muka tsaya, inda ya ce mata, na gode Zainab, don Allah na roƙe ki, ki kula da ita. A duniya yanzu babu abin da nake so sama da cikin nan. Don Allah. Wani shegen kishi ya tokare mata taɓɗi. A haka za ta bari Sumayya ta fara haihuwa? Ai ba zai yiwu ba. A fili ta ce masa, na maka alƙawari tare ma za mu dinga wuni insha Allahu, kada ka damu. Jikinsa a sanyaye ya gama shirin, zuciyarsa na bugawa, mamaki da haushin Sumayya ne fal cikin zuciyarsa. Da kamar ya wuce abinsa ba tare da ya mata sallama ba. Zainab ɗin ce ta tursasa shi kai sai ya shiga. Sai ya shiga ɗin. Ko da ya shiga, Sumayya sai ta ga yanayinsa ya sauya sosai ba kamar yadda ya saba mata ba. Gabanta ne ya dinga faɗuwa. Tana fatan ba halayensa ne na baya za su dawo ba, don ko kusa ba ta da buƙatar wannan yanayin. Har ya juya zai fita sai ya sake waiwayowa ya dube ta, ki kula min da cikina, don ba zan iya jurewa ko yafiya gare ki ba ga duk wani abin ƙi da zai samu cikin nan. Sai ya juya ya fita. Kanta ne ya ɗaure sosai. Me yake nufi kenan? Ita ta jima tana ƙoƙarin lalubo amsa. Daga ƙarshe abin da ƙwaƙwalwarta ta bata shine tsabar son cikin da Muktar ɗin ke yi ne. Haka ta barwa ranta ta ci gaba da sabgoginta. Bata gushe ba tana ci gaba da cusawa Muktar tunani kala-kala kan zub da cikin Sumayya ke ƙoƙarin yi, amma ta nuna masa tana bala'in taka tsantsan akan faruwar hakan. Sosai ya shiga damuwa da tashin hankali. Mamakin Sumayya yake yi da ya matsanta kan sai ya mata magana, yana son ɗaukar mataki, ba zai iya jurewa ba idan wani abun ya samu cikin. Sai ta masa alƙawarin za ta nuna masa da idanunsa zai gani, saboda hukunci da hujja ya fi. Baƙar rana. Allah ka raba mu da baƙar rana. Tun da safe ta haɗa mata shayi kamar yadda ta sabar wa kanta. Duka yana cikin ƙudurinta da tsarinta. Ranar kusan da wuri Muktar ya fita, tana kwance har ya fita ɗin, ko abin kari ma bata masa ba saboda mugun ƙudurinta da ta ƙulla aiwatarwa a yau ɗin nan. Ko farkawa bata nuna ta yi ba. Hakan ya sanya da ta shiga da shayin ta zauna tana jan Sumayya da hira. Bata bar ɗakin ba sai da ta tabbatar ta kammala shan shayin, sannan a hankali ta soma hamma. Zainab ɗin ta dube ta, fuskarta ƙunshe da murmushi wanda ke ɗauke da manufofi uku: manufar cimma nasara da manufar mugunta, sai kuma daɗi ɗaya da ya kama ta saboda ta fuskanci magungunanta za su soma aiki lokaci guda yadda take so. Kwanta ki huta ƙanwata, na fuskanci kamar bacci kike ji. Wallahi kuwa duk jikina ya mutu, ta faɗa tana jan fulo ta yadda kai saboda nauyi da ta ji kanta ya soma yi sakamakon bacci mai nauyi da ya lulluɓe idanunta. Leƙa fuskarta ta yi ta tabbatar ta soma baccin, sannan ta sake sakin murmushi. A natse ta nufi durowa ɗin gefen gadon Sumayya, ta fiddo magungunan da suke soke jikin rigar mamanta. Magungunan ne har sachet uku, duka na zub da ciki ne. Sachet ɗaya aka ɓalla guda guda wanda da ta yi amfani da shi ta zuba wa Sumayya cikin Ruwan shayin da ta kammala sha yanzu. Sai wata 'yar ƙaramar kwalba da wani sachet ɗin wanda duka maganin da ke bugarwa ne da saka mutum bacci. Yawanci 'yan shaye-shaye aka san suna ta'ammali da shi. Ɗora su suka yi ta yi duka akan durowa da sanar akan durowa ta, sannan ta fice. Kicin ta shiga, ta sami kofi cikin kayan Sumayya, ta zuba ruwa, ta dawo kusa da magunguna, ta juye, ta buɗe kwalbar kayanta, ta ciro hijabi da ta ajiye saman kanta. Sannan ta nufi ma'ajiyar takalmanta, ta ciro, ta sanya mata ɗaya daga ciki a ƙafafunta. Sai da ta ƙare mata kallo ta tabbatar komai ya kammala, sannan ta saki dariya ta fice zuwa ɗakinta. Tazarar mintuna 10 ta ba da kamar yadda aka ce mata magunguna za su fara aiki, amma maganin baccin zai sa ba za su tashi aikinsu ba gadan-gadan ba sai bayan minti 20. Ɗakin ta sake nufa, ta leƙa ta, sai ta tarar har yanzu baccin take, amma tana motsawa akai akai. Jinjina kai ta yi, ta sake komawa ɗakinta. Kai tsaye ta ɗauki wayarta, ta laluba lambar Muktar. Bugu uku ya ɗaga tare da yin sallama. Bata bi ta kan amsawa ba, ta soma magana cikin yanayi na matuƙar ruɗewa ƙwarai da gaske. "Wayyo Allah Muktar, mun shiga uku Muktar, na kasa riƙe amanar da ka bani." Cikin wani mugun tashin hankali ya miƙe tsaye daga inda yake zaune, sannan ya fara tambayar ta, "Lafiya Zainab? Yi magana, menene?" "Ka san ka bar ni a ɗaki ina kwance ina bacci, to ina tashi na ga lokaci ya ja, sai na tuna Sumayya na barta bata ci komai ba. Da sauri na shiga kicin na haɗa mata abin kari, na nufi ɗakinta. Ina shiga na ga babu kowa, na duba gidan baki ɗaya ban ganta ba. Ina falo ina taraddadi, ina ma shirin kiran wayarka ko ka san za ta fita, kawai sai ga ta ta dawo ɗauke da wata baƙar leda, ita da wannan 'yar uwar tata. Da na yi mata magana ma kallon banza ta yi min, ta yi tsaki ta wuce ɗaki. Sai na ƙyale ta saboda na san masu ciki da fushi. Sai daga baya na sake leƙa ta, sai na tarar tana shan wani magani. Na mata zancen abinci, ta ce ta ƙoshi ba ta buƙata, ta ci a waje. Na ƙyale ta, na dawo ina hidimar gida. Bayan wajen minti 30 sai na fara jiyo ihunta tana wayyo cikina, wayyo bayana. In zo in taimake ta, sai ta fashe da kuka kamar gaske. Ya gaji da dogon jawabi, kawai jira yake a zo gurin. Ki gayan me ya faru?" "Jini na gani daga jikinta Muktar yana fita, wanda ke nuna kamar ɓari ta yi." "Me?" Ya faɗa da maɗaukakin sauti. Kafin ta kai ga amsawa ta soma jiyo kamar Sumayya na kiran sunanta. Daɗi ya kama ta kuma ya zo daidai kenan. Sai ta sake duburburcewa tana kira na, "Muktar, don Allah ka yi sauri ka zo mu kai ta asibiti, kada mu rasa cikin nan." Sai ta katse kiran kawai cikin gaggawa ta nufi ɗakin Sumayya. Masu dakon za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba cikin wannan littafi da muke karanto muku na Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi, to sai a dangwala mana ƙararrawa, duk sanda sabon shiri ya zo to zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.